Ba wai zakka in ka fitar kai zaka je kai yadda ka ga dama ba. Allah ya ce ita zakka lil fuqara'i, a nemo talaka, ga sunan ko burjik. Lil fuqara'i, Allah ya ce a nemo fakirai, su nake so a ba zakka. Wal masakin, da talakawa, Allah ya ce su nake so a ba zakka. Aka ce to me bambanci tsakanin fakiri da miskini? Malamai sun yi dogon bayani. Wasu ce a fakiri ya fi miskini, wasu ce miskini ya fi fakiri, wasu ka ce a wanda Allah ya fara da shi shi ya fi matsala. Fakiri nan, fakiri shine wanda aka ce ba shi da cin yau balle na gobe. Shi ko miskini akwai abin amma bai da yawa. Shi sa zaka ga annabi ya ce Allahumma hayini miskinan wa amitini miskinan wa hashini fi zumratil masakin wa hubbal masakin. Shi ko fakiri minal faqar, ya bushe da yawa. Allah ya ce a fara ɗaga martaba waɗannan biyun, a taimaki fakiri, a taimaki miskini. Wal amilina alaiha, saboda 'yan sa ido, Allah ya ce masu raba zakkar su ma a sallame su. Don an ce ka karɓo kuɗi can, ka kai can, ka karɓo can, ka kai can, in ba a ce ga naka ba, to zuciyarka tana iya cewa dinga ragewa. Saboda Allah ya san kuɗi suna wucewa ta hannunka, kai ma matsala za su zame maka. Sai Allah ya ce kai ma a sallame ka. In an sai a ce to ku da za ku raba zakkar, ga naku kasan, ku ji daɗin rabawa. Isa duk sanda za ka aiki ɗan aike, to fara sallamarsa. Yauwa, in baka sallame shi ba, to za a samu matsala. Sai Allah ya ce na uku, wal amilina alaiha, masu aikin rabon zakkar. Kashi na huɗu, wal mu'allafati qulubuhum. Allah ya ce da waɗanda ake lallashin zuciyarsu. To su waye? Anan an kasa su kusan kashi huɗu. Wanda ake lallashin zuciyarsa, ko yana cikin musulunci ne ko yana waje. Yana cikin musulunci amma yana kan katanga. Ko wanda ya taɓa yin test ya ce, "Malam, ka taimaka min, wallahi in ba aka bar da zan yi." Ka gona dole a kira shi a waya a ji me ya faru. Ba mu san me yasa yake so ya ridda ba. Talauci ne, talauci. In ka yi ridda sai ka yi arziki. Ban da tsiyarsa. Kuma musulunci ne kake wa, tsakaninka da Allah kake. In ka yi ridda ma wataƙila sai talaucin ya ƙaru. Su waɗanda suka yi riddan duk masu arziki ne? Akwai wani addini da zai ce duk mabiyansa masu arziki ne? To, in ka ba addini dan Allah ko dan baka da wani abu, kai kai wa kanka asara. To shine mu'allafatu qulubu, waɗanda suna ciki amma an ga sun fara rauni na suna yunƙurin fita, ko kuma suna waje an ga akwai alamar idan aka tallafe su za su shigo. Shi wannan ya fara rauni a musuluncin yana ƙoƙarin fita, shi kuma wancan ya yi rauni a kafircin yana ƙoƙarin shigowa. To kaga kowanne, wanda zai fita a tallafe shi don kai ya fita, wanda zai shigo a tallafo shi ya shigo. Wanda ke kan katanga a yi ƙoƙari ya duro nan, kai ya dira can. To wannan bodar duk mu'allafat qulubun suna nan tsakanin nan da nan. Da kuma waɗanda ake tsoron sharrinsu, su kuma ba musulunta za su yi ba, amma an sallame su ana zaman lafiya da su. In aka bar su da talauci, to sai su shiga su ta sace-sace da buge-buge da ɗauke-ɗauke da kaza. To su ma sai a dinga ɗan yaga musu wani abu don a zauna lafiya da su. To su ma suna cin mu'allafatu qulubun, ga su nan da yawa dai. Wa fir riqab, Allah baya son a ci gaba da bautar da mutane. Sai Allah ya ce na biyar, duk inda aka ga bawa a ɗauki kuɗin zakka a fanso shi. Allah baya son wani ya ce wani bawansa ne, ka dinga bautar da mutane. Allah yana son ‘yanci. Abu na farko da Allah ya fara kafawa shine samawa kowa ‘yanci. Ya ce wa riqabi, duk wanda ake mukatab ne ko mudabbar ne ko kowane irin bawa ne, ya je samu mai gidansa ya ce, "Dan Allah ni ina son in samu ‘yanci." Ya ce, "To ban miliyan 5." Sai ya zo wajen zakka ya ce, "Mai gidana ya ce a kawo miliyan 5 zai ‘yanta ni." Sai a ɗauka a bashi, sai a bashi takarda an ‘yanta shi, ya je ya bauta wa Allah. Allah yana son a ‘yantar da mutane da kuɗin zakka. Kashi na biyar. Wal garimina. Duk matsalar duniya fa anan take. Allah diya ware ta da wanda ya ci bashi. Bashi ka kasa biya. Bashi. Wani yana take cewa bashi hanji. Bashi musifa ne mala. Shi sa annabi yake neman tsari da bashi.
Min galibati daini wa qahrir rijali min al ma'thami wal maghrami. Nana Aisha tace, ya Rasulullah, me yasa kake yawan addu'a kullum kullum Allah ya tsare ka da bashi? Yace duk wanda ya ci bashi sai yayi alƙawari ya karya, sai yayi magana yayi ƙarya. Tsakaninka da mai bin ka bashi akwai gaskiya? Duk sanda kuka yi waya, yaya kuɗi na? Alhaji, assalamu alaikum. Wallahi to ai ba ma na garin, kuma ƙarya kake, kana garin. Ai jiya ma na buga masu uku ban same ka, kuma ƙarya kake yi. Ana na ana ƙoƙarin tarawa, ƙarya kake yi, ba wani ƙoƙarin tarawa ba, yau ma abin da za a ci babu. Amma kana ƙoƙarin gamsar da in ka gan shi ka saki fuska, kai murmushi, kai dariya, ba ka da daraja ne. Kaga wanda yake binka bai sai ka duk ka rikice. Shi yasa Malikiya, malam, akwai ilimi a Malikiya. Suka ce wanda ya ci bashi ya rasa kuɗin biya kuma ya tabbatar mai bashin nan yana neman sa ruwa a jallo, to kai ya bari su haɗu. Ai ta wasan ɓuya. Sai ya ce to na gano, ai tunda musulmi ne dole ya zo juma'a, bari in je in jira shi a ran juma'a. Suka ce kakka je juma'ar. Kai, ka ji Malikawa malam. Suka ce kakka je, inda ya juma'a ita kenan a garin, to kakka je juma'a. Cikin mai Ashimawu ya kawo dalilan da ke sa kakka je juma'a. Akwai wanda ake son a ci mutuncinsa akan harkar bashi. Suka ce kawai kai azahar a gida, ba sai ya ganka ba. Ya zo ya bincika, ya duba gaba yamma, ana huɗu ba yana lalleka da shi da polis da waye, ba hango ka ba. Kana gida kayi azahar ka kama zikiri, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka, kana ta lazimi. Malam, wani ya buga min waya nan ne ya ce, malam, na ga aya. Yace tunda ka faɗi addu'an nan, malam, ya ce wallahi da na shiga damuwa, na shiga kunci akan harkar bashi. Wallahi da na ta yin addu'an nan, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka, ya ce na dinga wuridinta. Yace wallahi malam na ga aya, yanzu duk bashi na na biya kaf, kuma na samu wadatar da baya mi bi na bashi yanzu. Ce na ga mu'ujizar addu'a. Haka wani ya kira ni ya ce shi kuma addu'ar da ka faɗa, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yace ni kuma na ga amsawa a wannan addu'ar. Yace har na koya abokina. Yace shi kuma abokina sai ya zama matarsa ta zo haihuwa. Haihuwa kuma aka nuna ba za ta yiwu ta haihu da kanta ba, sai an mata operation. Da haka ana buƙatar kuɗi kaza, ana buƙatar kuɗi lokacin operation da kuɗi bayan operation. Shi ko bai da waɗannan kuɗin. Yace da aka yi sallah asuba aka bar shi a masallaci. Yace sai da yayi dubu yana zo yana, Allah ka fa san halin da nake ciki. In yayi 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 sai ce Allah ka san halin da nake ciki. Yace wallahi mala abun mamaki, shi yasa na bugo waya in gaya maka. Wallahi yana koma gida sai tarar da ita kawai da jariri a hannu ta haihu. Kawai da jariri a hannu ta haihuwa, an gama komai, kawai an riƙe jariri ana ba shi nono. Yace ke? Ta ce eh. Lafiya lau, babu wani abu. Allah ya nuna masa shi Allah ne. Shi yasa ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. In za ku gaya wa Allah buƙatu, ku gaya masa da sakakkiyar zuciya, ba shakka ba kokwanto. Kawai tunda dai mun san Allah mai kirki ne, Allah mai arziki ne, Allah ba mai rowa ba ne, Allah mai bayarwa ne, mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai ne, alwahhabu ne, arra'ufu ne, arrahimu ne, arrahmanu ne, alwahhabu ne, allatifu ne. To zai zo maka da abu mamaki. Zai ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana bawa kowa bukatarsa, amma mutukar bai ce na gaji ba. Malam ya ajal ya kudu qad da'autu qad da'autu qad da'autu falam yustajab li. Na roƙan, na roƙan, na roƙan, na ji shiru. To sai a ƙyale ka kai ta jin shiru, saboda me? Ka munana wa Allah zato. Yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya. Amma ana inna dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakara. Yadda ka ɗauke ni, to kakan tafi ƙofar gidan wani, me kai ka? Ba kyautata zato ba cewa ko zai baka. To yanzu Allah zaka wa ka kyautata wa wani ɗan adam zato, har ka je gidansa kana roƙonsa, ka kasa kyautata wanda ya halicce ka zato. To wannan mummunan zaton duk yake mai da mu ba. Mutum ya ce to ko zai bani ko kaga ka ma lalata abin, ka lalata abin. Wato an ce garim Ya riga ya nutsu a cikin bashi. Wa fi sabilillah, Allah ya ce duk wani abu, duk wata harka ta Allah shine fi sabilillahi. Karantarwa ne, wa'azi ne, masallatai ne, makarantu ne, duk wani abu da zai ɗaukaka addinin Allah. Litakuna kalimatullah hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Man qatala litakuna kalimatullah hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Akwai wa anfiqu fi sabilillah, wa qatilu fi sabilillah, wa jahidu fi sabilillah. Duk wata harka ta Allah a zuba kuɗin a nan, ba za a yi asarar su ba. Wa bin sabil, Allah ya ce akwai fa matafiyin da guziri yake yanke masa a hanya, kuma ni na ga irin su da yawa. Ko ba za ka san wannan abin yana da ciwo ba sai ya faru a kanka. Ka sauka a wani gari, ka haɗu da 'yan damfara, su ɗebe ma guziri, su ɗauke ma waya. Na'am? Ko ka sauka a wani gari a ɗauke ma passport, ɗauke maka jaka. Ba ka da lamba wanda za ka kira, kuma baka san kowa ba. Nan za ka gane waye wa bani sabili. Shi yasa Allah ya kira shi ɗan hanya, saboda bai san kowa ba sai hanya. To irin wannan lokacin za ka yi kukan zuci. Ka ga ba ma wanda zai gan gaskata kama an gan ka fes cikin kaya masu kyau, kuma an ɗauke ma jaka, an ɗauke ma guzira, an ɗauke maka passport, an ɗauke maka waya. Nan za ka gane amfanin, za ka gane me yasa Allah ya shigar da Ibnu Sabili. Sai ta faru a kanka ko wani naka da ya taɓa baka labarin irin wannan hatsarin da mutum ya faɗa. He lost his properties. Haffa abin da ake yi, me ake kiransa, har abin da ake yi, ana yin traveling inshora saboda irin wannan. Za ka iya ɓatar da passport ɗinka, ko ka ɓatar da jakarka, ko ka ɓatar da wani documents ɗinka, ka zo ka rasa ba inda za ka, ko baka san kowa ba. Wani yana faruwa a airport, wani ya faru ya sauka a wata ƙasa ko ya sauka a wani gari, kawai shikenan sai ya rasa komai nasa, ko ɓarayi, ko ya ɓata, ko ɓarayi su ɗauki, ko mutum ya haɗu da 'yan fashi a daji su ƙwace masa komai, su ce kama hanya, baka san inda za ka ba. Irin wannan shine Ibnu Sabili. Allah ya ce ka kumanta da shi a cikin kuɗin zakka. Allah da tausayi yake. Duk wato wannan abubuwan guda takwas, duk wata wahala da muke ciki a Najeriya, Allah ya ware ta a cikin takwas ɗin nan. Domin duk wanda ka gani a Najeriya, ko dai fakiri ne, ko miskini ne, ko amilina alaiha ne, ko mu'allafati qulubuhum ne, ko riqabu ne, ko garimi ne. Ai riqabu ma wasu kan sa irin waɗanda barayi suka kama a daji suka ci a kawo kuɗin fansa, wasu kan sa su a cikin wafin riqab, cewa su ma a ba da fansa a karɓo su, kuma a je a karɓo kuɗin fansan da aka ba ɓarayin. Wannan kuma gwamnati ce. In aka kama mutane, suka kama mutum suka ce a biya miliyan 100, sai gwamnati ta kawo miliyan 100 ta baka, ce ba su. Ita kuma ta gama shiri kaf, sai sun karɓi ɗarin, sun sako mutanen da suka kama su, kuma sai a je a ɗauko su su da ɗarin. Tunda mutumin har da zai zo ya karɓi 100, an san da yake ai. Ka gani? Har yana ciniki da tayi da ƙari. Kuɗi ko a kuɗin ai za a iya sa abin da za a ga inda kuɗin suke. Ko wanda ya je kai kuɗin za a iya sa masa abin da wata na'ura da za a ga inda yake. Ko Google Earth ma zai iya haskawa a gama me ake yi ne. Duk waɗannan akwai situation room, za a ga komai. Ana son a yi aiki kawai sai a yi, ba a so kuma sai a ɗan jira. To sauran aikin Allah ko masallatai, makarantu, masu da'awa, motoci, makarantu, kayan yada addini a social media, kyamarori ne, wane ne, gidan talabishin ne, rediyo ne, jaridu ne, masallatai ne, makarantu ne, asibitoci ne, admission ne na karatu, dukka zuba shi fi sabilillah. Sannan kuma bin sabili, duk wanda aka ga zai gaji, ya gaji ko ya faɗo, komai arzikinsa a garinsu, inda ya faɗo wannan situation ɗin, Allah ya ce ku ɗauki zakka na yadda ku bashi. Faridatan min Allah. Allah ya ce wajibi ne fa daga Allah. Yawwa, kakkai wasa da wannan. Wallahu alimun Hakim.